Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Idan masu sauraron basu manta ba dai, a kwanakin baya mun wallafa labari akan jaruman na masana'antar Kannywood, inda muka shirin namu taken "Idan kana son ka karya kumallo, aka baka dama a cikin manyan jaruman masana'antar Kannywood, ka zaɓi wanda aka je gidan shi domin karya kumallo", wato shan ruwa wanda ake wa laƙabi da iftar a harshen Larabci. A cikin manyan jaruman mun wallafa da jarumi Adam A Zango, Ali Nuhu, Sani Musa Danja da kuma Muhammad da sauran jarumai mata na masana'antar Kannywood. A cikin masu bibiyar shirin namu da jaruma Rahama Sadau, inda ita ma ta antaya, sa'annan kuma ta haɗa liyafa ta ban girma a gidanta, wato wanda ake lakabi da Sadau Home, inda muka hangi jarumi Adam A Zango, Umar M Sharif da kuma sauran manyan jaruman masana'antar Kano sun ziyarce ta. Haka zalika kuma sun yi iftar tare da ita. Bayan sun dawo da jarumi Adam A Zango ya wallafa a shafin shi na Instagram kan cewar, "Muna godiya da ciyar da mu kika, Allah baki ladan shayar da mu da kika a watan Ramadana bayan mun gabatar da ibada, wato mun yi iftar a gidanki Rahama Sadau. Muna miki godiya, Allah ya biya ki ladan ciyar da mu da kika yi," inji jarumi Adam A Zango. To masu kallo da sauraron tashar AMD TV Hausa, saura kuma muna shirin mu ga yaushe masu bibiyar sharhi mu za su shirya mana liyafa ta ban girma, ko da a shafinmu na comment, wato sharhi da kuke yi. Haka zalika kuma ku dinga danna liking. Haka zalika kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook AMD TV Hausa da kuma shafinmu na Jaridar Hausa. A shafinmu na Facebook ku yi liking. Haka zalika ku dinga bibiyar shirye-shiryen mu ta nan, wanda kuma zai kawo kai tsaye har zuwa shafinmu na YouTube, domin kuwa kuma za ku yi mu'amala da manya-manyan sashe a cikin sashenmu na Facebook da Instagram da Twitter, wato a Jaridar Hausa @AMDTVHausa. Haka zalika da kada kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula ta ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.